Ga rai, ga yawancin rai, ga lafiya, to tsakaninmu da azumi kwana 4 ko kwana 3 shi ne tsakaninmu da azumi. To azumi farilla ne, wato ibada ne daga cikin ibadodi na addinin musulunci, sannan shishike ne daga cikin shika-shikan addinin musulunci guda biyar. Shi azumi, wato addinin musulunci bai yiwa sai da azumi. Dole bayan tauhidi sai sallah, sai azumi, sai zakka, sai haji. Wannan su ne ginshiƙai guda biyar na addinin musulunci, kamar yadda ka ga ginshiƙen masallacin gaba. Kaga yanzu ana saukar da wannan ginshiƙin guda huɗu, ya wannan ƙasa suka yi. To haka me addinin musulunci ba ya tafiya sai da azumi. Kada mutum ya ce ni musulmi nake, ina sallah ban yi azumi. A dole kai azumi. Amma in wani uzuri ne na rashin lafiya, likita ya tabbatar da baka iyawa, to wannan wani hukunci ne daban. Amma ka ce ba ka yi kana musulmi, to wannan bai yiwa. To azumin Ramadana an farlanta shi a shekara 2 ta hijira a Madina. Alaihi sallallahu alaihi wasallama ya je Madina, ya sa mutanen Madina suna azumin me? Ashura. Sai ya tambaye su, wannan azumin da kuke yi kuma azumin menene? Sai suka gaya masa, wannan ranar da muke azumi ta Ashura rana ce wadda Allah ya tsirar da Annabi Musa daga Fir'auna, sannan rana ce wadda Allah ya hallaka ya nutsar da Fir'auna a cikinta. Kaga abubuwa guda biyu ko? An tsirar da wani, an halakar da wani. Saboda haka suke yin azuminsa domin godiya ga ni'imar Allah ya hallaka babban maki. Dama Allah ya gaya musu, asara bukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ard fayanzura kayfa ta'malu. Allah ya ce sosai tabbas zai hallaka makiyin musulmi. Allah zai hallaka shi. In ya hallaka kuma zai bayar da mulki ga musulmi. Allah kuma ya duba ya gani su musulmin su ko yaya za su yi. Su dai kafirai ga yadda suka yi mulki. Fir'auna ya yi mulki, ya yi kama karya, ya yi fir'aunanci, ya yi yadda yake so, ba abin da bai yi ba. Ya kai yana yanka mutane gaban iyayensu, gaban danginsu, gaban yan uwansu. Ko ba yadda za a yi, shi ne babban sarki. Balma yana ce makansa Allah. Saboda me ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san akwai wani Allah ba gare ku sai ni. Shi bai san wannan, amma da tafiya tafiya ta yi yawa, tunda ya tambaye Musa cewa wa ma rabbul alamin, qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Alai Musa ya gaya musu cewa ai rabbul alamin shine Ubangijinku, kuma shine ubangijin uwayenku na farko, kuma shine ubangijin sammai da ƙasai. Sai ya kushe. Ah, shi uba ne yanzu har uwaye ne da ubanni ne suna da Allah, suna da rabbul alamin. Wai ya ce wa man rabbul alamin, sai ce wa ma rabbul alamin, dan ma yayi ƙasa da abu. Amma ya ce man rabbul alamin, kaga ya ba da man lil uqala, mutane ko masu hankali. Amma ce wa ma rabbul alamin, me shi kuma rabbul alamin? Ubangijin uwayen ku to shine rabbul alamin. Ubangijin ku kuma ubangijin uwayen ku, ubangijin sama, ubangijin ƙasa. Ya gaggiya masa haka ne, amma ba wai magana irin ya gaggiya masa magana mai zafi ba. Anai Musa yana da shiriya kamin ya je wuri. Allah ya gaya masa faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatazakkar aw yakhsha. A gaya masa magana ta kwanciyar hankali, ta kwanciyar hankali, la'alla yatazakkar, ila zikiri zai zo masa, tunani zai zo masa, ko ila tsoron Allah zai zo masa. Mun gane komi mutum a gaya mai magana mai kyau, ko ya mutum yake, ko da ya kai matsayin fir'auna a fir'aunanci, a gaya masa magana mai kyau. Haka Allah ya gaya ma annabawansa guda biyu, Annabi Musa Da Annabi Harun. To bayan hujjoji sun yi hujjoji, sai ya fara intimidation, yana ban tsoro, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Ko ya gaya masa cewa laini ta hasa ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin. Lalle Musa, in kace kana da wani Allah bayan ni, lalle zan saka a kurkuku. Tabbas in dai kana da wani Allah bayan ni, tabbas zan saka a kurkuku. Kaga ya fara ba da su. Kaga Musa manzo ne. Dama kuma ya ce a haɗa shi da ɗan uwansa Haruna akhi, ashdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kaseeran wa naskuruka kaseeran innaka kunta bina basira. A haɗa yin da Musa don mu je mu yi wa'azi sosai da sosai, mu ambace ka sosai da sosai. Ya Allah, haɗa mu tare shi. Kuma Allah ya haɗa shi tare da shi. Ya ce ku je ku yi, ku je ku yi, kuma haka suka yi. To Fir'auna dai an kai ƙarshe dai, an kai ƙarshe ya gano akwai Allah, sai ya ce ana rabbukumul a'la. To ni ne Allah babba, ni ne Allah babba. To amma bambancinsa bai yi amfani ba, don halaka ta zo, Allah ya kasa kare kanshi daga halaka. To Allah ko ƙarami ne, ya kamata ya kare kansa, bale shi ana rabbukumul a'la. Tun daga halaka ta zo mishi, amma menene, ya kasa ya iya kare kansa. Kuma ruwan ga da yake tinkaho da su, kuma su ne aka halaka shi da su. Tunda yana cewa am ana khairun min hadha allazi huwa mahinun wala yakadu yubin. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Me farkon aya ne? Aliya qaumi alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Yana kiran mutane, wai yana kamar izgili da Annabi Musa, ya mutane na, shin ba ku gani nake mallakar ƙasar Misra duka? Sannan wannan anhar, wannan duka tekunan da kuke gani, tajri min tahti, tana gudana a ƙarƙashin iko na ne. Afala tubsirun, ba ku gani, ba ku da kai ne? Annabi Musa zai ce muku kuna da aiki, kuna da Allah, sai ku bar ni. To kuma Allah ya azautar da shi da wannan anharul lati tajri min tahti, kuma ya kasa ne, ya kasa iya kare kansa. Ashe shi ba rabbul a'la ba ne, ba ma rabbu ba ne shi, ba ma Ubangiji ba ne. To Allah ya halakar da shi. Saboda haka bani Isra'ila suka ji daɗi, suna azumi sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ya same su suna wannan azumi ne. To akan wannan azumin da ake yi, sai Allah ya farlanta azumin watan Ramadan, sai ya saura wanda yake so yayi, wanda baya so sai ya bari. Haka haka azumin Ashura yake har yanzu ko sunna ne wanda yake so yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ga mana da asuman nan tasa, in yayi Ashura ya ce zai yi na tara ma, zai yi na tara. To sai sa ake cin sunna ne da na goma da na tara duk a yi su, a fara na tara sannan na goma. Wannan shine asali. Allah ya farlanta ta hanyar saukar da aya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta ma al'ummomin da suke a gabaninku, tsammanin za ku iya kare kanku ta wannan hanya da azabar Allah, ko tabbas za ku yi takawa in kuna yin shi. Ashe azumi ba mu ɗaya aka rubuta mashi ba, ba mu ɗaya aka farlanta mashi ba. Ashe an farlanta ma al'ummomi kamin mu, su ne Yahudu da Nasara, su ma an cilasta musu nasu azumi. Watan da tashi kama da tashi lokaci, ba dole ya zama ɗaya da irin namu, amma sunansa azumi da nashi nau'i da nashi kama da nashi lokaci. To haka aka farlanta. Saboda haka ake yin azumi a sanadiyar wannan aya ɗin. Allah ya farlanta, ya cilasta, amma lokacin kuma ba a yi bayani yaushe ne za a yi azumi ba, ko guda nawa za a yi. Sai da Allah ya saukar da aya mai bi mata.
Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahr falyasum. Sannan suka san cewa ashe ga watan da za a yi azumi. Watan da za a yi azumi shine watan Ramadan, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Watan azumi shine watan Ramadan wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa. Hudan linnas, wanda kuma ya kasance shiriya ne ga mutane dukansu. Wa bayyinatin min alhuda, sannan kuma bayani ne na shiriya. Wal furqan, kuma bambantawa ne tsakanin gaskiya da ƙarya. Wasu kuma suna cewa shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda, wato wanda aka saukar da Qur'ani, bayyinatin min alhuda, ciki kuma aka saukar da me? Al-injil, ita ma saboda ita ma bayyinatin min alhuda ce. Mun gane wal furqan, haka ma lokacin da Allah ya ba Musa alkitab wal furqan, shi ma an bashi at-taura. Suka ce to ashe Ramadana a cikin sa ne duka aka saukar da littafin ma. Qur'ani qarara yake shahr Ramadan da zai unzila fihi al-Qur'an. Kaga bayyinatin min al-huda ita ce injil, al-furqan na ƙarshe kuma shine at-taurat. Kaga ashe littafan duka a cikin Ramadana ne aka saukar da su dukansu. To azumin Ramadana, watan Ramadana ba ƙaramin wata ba ne. An saukar da Qur'ani ciki, an saukar da Attaura, an saukar da Injila a cikinsa. Ashe ba ƙaramin wata ba ne. Wata ne babba, wata ne mai alfarma, wata ne mai daraja, wata ne mai ladaddaki ga sunan bila adadi. Inda ya aikin alheri, inda an yi aikin alheri. Sannan wata ne wanda ake lillinka ayyukan alheri a cikinsa. Mun gane, saboda haka mu ribanci wannan watan azumi, mu ribance shi da ayyuka na alheri. Duk da azumi ya zo ya same mu a cikin wani yanayi, a cikin wani lokaci wanda ba jin daɗi a ambaci ma yaya halayyar mutane take a cikinsa. Rashin kuɗi a sanadiyar da abin da canji ya haifar. Canjin da aka yi ba da haƙƙi ga masu haƙƙin a ba su haƙƙinsu. Masana tattalin arziki, kotu ta nuna dole a sanar da su, ba a sanar da su ba. ‘Yan majalisa, kotu ta nuna dole a sanar da su, ba a sanar da su ba. Sannan ‘yan ƙasa dole a sanar da su, a ba su haƙƙinsu na neman ra'ayinsu, ba a ba su ba, kawai hukunci aka yi musu. To amma alhamdulillah, kotu ita ce last hope na foreman, ita ce burin ƙarshe ga kowane wanda bai da yadda za shi. To sun yi abin da suke yi na kama karya da gwada ƙarfi, amma kotu ta roshi ta ce da nan har ƙarshen shekara a ci gaba da an san kuɗaɗe, shi kenan, alhamdulillah. To amma wannan ya haifar da wuya da talauci da fatara da rashin kuɗi har ga mai kuɗi, da kai da wanda ba bai da kuɗin kusan duka ɗaya, don yana da babu samuwa. Ila ma kai ka shi kwanciyar hankali, don tana yi wa shi ya buga. Mutum yana da miliyan kaza amma yana son 100,000, sai a ce mai 10,000 akwai, kuma sai ya yi ɗau lokaci, kwana ɗaya kwana biyu, sannan a samu 10,000, 30,000 a bashi. Da kuɗin shi ba yadda zai. Kaga wannan ya haifar da wahala, ya haifar da mace-mace a asibitoci saboda rashin kuɗin magani, kuma babu canji. Marashi lafiya sai ya bakunci mutane kawai ya mutu. To likita ya zai? Shi ma bai da kuɗi. Wurin magani an ce ba a karɓar kuɗi, wurin canji ka ce an ce babu sababbi, ko da ƙarin za ka yi, bayan mun ce ƙari yana da kyau ba, ko da da haka ɗin saboda uzurin kada wani ya mutu.
Ka ta yi babu, tunda an cilasta ma kana ƙarƙashin wa mastukrim alai, to babu, sai mutum ya mutu. To abin ya haifar da wahalhalu na inna lillah wa inna ilaihi raji'un. To saboda haka sai a yi haƙuri, wannan azumin haka ya zo, sai a yi haƙuri a yi shi da sunan ibada ake wa Allah subhanahu wa ta'ala domin a samu lada. A jajirce yadda aka jajirce ma wuya ta baya, a jajirce ma wuya ta azumi. Mun san wasu za ta yi ko abin sahur zai buwaye su, ko abin buɗe baki zai buwaye su, kuma ba yadda za su yi. Ta ma ya haƙuri a yi ta addu'a, Allah zai kawo wani yanayi, zai kawo wani buɗi daga wurin shi, tunda Allah yake yi ko Allah zai kawo, zai tausaya. Kuma azumi ne, mun san addu'o'i a irin waɗannan lokaci, addu'o'i karɓaɓɓu ne a irin wannan lokaci, karɓaɓɓu ne, karɓaɓɓu ne su addu'o'i a irin wannan lokaci. Saboda haka mu ci gaba da addu'o'in neman sauƙi a wurin Allah. In zunubai muka yi, Allah ya yi mana wannan, to Allah ya yafe mana. In kurakurai ne muka je muka fada a kuskuren, muka zaɓi wanda zai azabtar da mu, to Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Ko ya abun da mu nemi yafiya Allah, mu yi istighfari, muna istighfari, Allah zai kawo faraji, zai kawo buɗe, zai kawo fatahi a hanyoyin da aka sani da waɗanda ba a sani ba. Saboda haka a azumi farilla ne, ɗaya daga cikin farillolin musulunci. Bayan zaman shi farilla, yana da sharuɗa. Shi azumi yana da sharuɗa a gurguje. Sharaɗin azumi, dole ne mutum ya kasance musulmi. Wato shi azumi aiki ne na musulmi, ko musulmi ake horo da shi, wanda ba musulmi ba ina ruwan shi da azumi? Babu. Aiki ne na musulmi kawai, saboda darajar musulunci, shi ɗaya yake da irin waɗannan ayyuka ne. Sannan azumi dole sharaɗinsa ya zan kana da hankali, domin ibada ce. Mahaukaci yana yin ibada? Ba zai iya ba, saboda in ta ɓaci bai sani ba, ko ya san ya ɓaci ko ya yi daidai. Saboda haka aka sharɗanta hankali a wurin azumi, dole ne ya kasance akwai hankali. Musulunci hankali. Sannan daga cikin sharuɗansa, dole ne ya kasance mai baligi ne, balaga. Wanda bai balaga ba sai dai ya yi don koyarwa, amma ibada ba ta zama wajibi gare shi ba. Balaga ko ana balaga idan an kai shekara 16, ko kuma mutum ya ga alamomin balaga irin fitar gashi ga jikinsa na gaba da canjin sautin lafazin bakinsa da fara mafarki yana saduwa da mata, to wannan balaga ta kan kama ga mutum, to azumi ya zama wajibi gare shi. Amma iya mace ce, to ko waɗannan sun faru, sai ta fara jinin haila, ta fara ganin jini ya fito mata, to ita ma balaga ta samu gare ta. Amma ko wannan ba su fito ba, in ta fara jini, to shi kenan, shi jini shine a geji na balagan mace. Da zaran ta fara haila, shi kenan, alhamdulillah, a ibada ta fara zama wajibi a kanta. Sannan mace dole ta kasance lokacin da azumi ya yi, ya kasance ba ta cikin jinin biki, ba ta cikin jinin haila, ba azumi a cikin waɗannan jina duka. Idan azumi ya faɗo tana cikin jinin haila ko jinin biki, to sai ta jira ko kwana nawa ta sha, sai ta lesa ba fa'iddatu min ayyamin ukhra, sai ta lesa ba kwana kaza ta sha yau, ko da aka fara azumi ba ta yi azumi kaza ba, shikenan bayan azumi sai ta rama abinta a cikin hayyacinta, ko a watan farko, ko a na biyu, ko a na uku, ko dai yaushe tana iya ta rama shi. Mun gane? To kusan waɗannan su ne sharuɗa na azumi. In sun samu mutum an same shi da wannan, kuma ya kasance yana gida, ko da aka ga wata yana gida, ba matafiyi ba ne. Matafiyi shi azumi gare shi ba wajibi ba ne, shi ma fa'iddatun min ayyamin ukhra, shi ma laysa ba zai kwana nawa ya sha.
In aka dawo aka gama azumi, alhamdulillah, sai ya rama cikin hayyacinsa, ko watan farko ko na biyu ko na yaushe ne, ko yaushe yana iya dama, yana da damar ya rama azumi, amma kada ya sakaci har Ramadana ya shigo, wani Ramadana ya shigo. Kamin wannan lokaci dai ya ƙoƙari ya rama azumin da ake bin sa. To wannan kusan su ne sharuɗa a taƙaice na azumi. To shi watan nan, kamar yadda muka faɗa, wata ne mai alfarma. Ana son ayyuka ciki sosai. Ana son yawan-yawan karatun Alƙur'ani, saukar karatun Alƙur'ani. Ila in kana iya kwana 3 duka ka sauke Ƙur'ani, in kana iya kwana 7 duka ka iya sauke Alƙur'ani, in kana iya kwana 10 ka sauke Alƙur'ani, in kana iya sati 2 ka sauke Alƙur'ani, in kuma ba ka iya, to ka yi ƙoƙari da Allah cikin watan nan ka sauke Alƙur'ani ko da sau ɗaya, gwargwadon yadda ya sauƙaƙa. Ibada ce amma tana da nauyi. Aikin ibada yawa gare shi kuma waya gare shi, amma ka yi ƙoƙari. Sannan akwai ayyuka da dama na alheri kamar na filfile, ko da rana ko da dare. Nafila a azumi ko da rana ko da dare, su ma suna haifar da lada mai yawan-yawan gaske ga musulmi. Saboda haka mu ribanci waɗannan ayyuka ne. Sannan akwai ayyukan ciyarwa a azumi, iftarus sa'im, ciyarwa mai azumi da Allah ka ciyar da shi. Shi mai azumi ya gaske shi, ko irin wannan rabon da ake yi, mutum ya je ya dafa da kansa, kamar irin masu rabon abinci, wannan ya ba da shinkafa, wannan ya ba da hatsi, wannan ya ba abubuwan ne da ake rabo. Wannan yana da lada sosai, musamman wannan lokaci da mutane suke cikin halin kakanikayi, suna cikin yanayi, masu kuɗi da masu abin hannu, a taimaka ma mutane a kowane anguwa. Ba sai ka je wani wuri ba, anguwarka ma ka tsaya ka taimaka ma 'yan anguwarka. In shinkafa Allah ya baka, in gero Allah ya baka, in menene masara Allah ya baka, taimaka musu su rage wani hasabi. In kuma kuɗi kake iya taimaka, kuma taimaka musu su su je sai abin da suke so. Wannan watan yana da buƙata da irin waɗannan taimako din sosai sosai gaske, saboda yanayin da ake ciki. Mutane sun kai ƙarshe irin na la haula wala quwwata illa billah. Sannan taimako na biyu, a masallatai ko wuraren da aka san ana buɗe baki, mutum ya yi abinci ya kawo wurin ya rarraba masu shan ruwa su buɗe bakinsu, shi ma yana da lada sosai sosai gaske. Kada ka damu, duk abin da Allah ya sauka ba. In mutum ɗaya kake iya ciyarwa, sai ta kawai kawai na mutum ɗaya ba shi kawai, shi ya ƙarfinka, shi ne ƙarfinka. Wallazina la yajiduna illa juhdahum, iya ƙoƙarinka kenan, iya abin da ka samu. In kana iya takawai na mutum biyu, mutum biyu ka ba su, shine ƙarfinka. In kana iya mutum biyar, mutum 10, duk dai abin da a ƙarfinka, ba da shi a masallaci. To aikin nan yana da lada sosai a cikin azumi, akwai lada sosai gaske. Saboda haka mu riƙe shi da gasken gaske. Kuma wata ɗaya ne ba, in ya wuce ya wuce, sai baɗi in akwai rayuwa. In ba rayuwa shi kenan, in ka yi ka tafi da lada, in ba ka yi ba kuma lada ta kuɓuce maka. Saboda haka ka yi, baka san menene zai faru ba. Ko mutum guda kake iya ciyarwa, ciyar da shi. In kana iya da kaka ce abu yayi kaɗan, shi ga kyauta ga alheri bai da kaɗan shi alheri. Sannan kaka ce wai sai wani, a kai ka yi da kanka man, na ruwanka da wani, a nan kabarin ku guda da wani. Ai harka ce ta neman lada, ba ruwanka da wani, wani yana yi, na ruwanka da yana yi, kai ka yi naka mana. Shi ba kan shi yake wa ba, kai ma ka wa kanka, abin da ya zai same ka ba zai same ka ba. Wa an laysa lil insan illa ma sa'a, sai abin da kai kai, wa anna sa'ayahu sawfa yura. To ya kake cewa ne yana yi, kai ina ka ina ruwanka da wani? Ba kabarin ku guda ba, ba tambayar ku guda ba, yau yawan alherin ku ba guda ba, kai kai naka alherin da kanka. To.
Wannan ayyuka suna da lada sosai, saboda haka ya kamata mu ribance su a wannan wata ɗaya ne kacal wannan ibadunsu. To sannan goma na ƙarshe shi kuma a cikin wannan azumi, shi ma a nan ayyukan suke, a nan kuma ladaddakin mafi yawa yawa suke. Domin a cikin goma na ƙarshe Lailatul Qadr take, wanda yake kuma khairun min alfi shahr, ta fi wata 1000, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Za a baka lada fiye da aikin wata 1000. To wata 1000 shekara nawa kenan jama'a? Eh, a cikin wata ɗaya ka samu ladar aikin wata 1000. Me kake nema? Me kake nema? Ai ko bashi ake bin ka lahira, kana iya ɗiba shi a biya maka ko? Da zo da haka muri banta wannan. Ka sa akwai wanda ake bi bashi a lahira, za a ɗauko hasanatu duk kyakkyawan ayyukansu har su ƙare. Sai a ɗauko zunuban wasu, zunuban wasu, zunuban wasu ana ɗibiya masa. Sai ya tashi babu komi, ƙarshe sai a jefa shi wuta, bai da ladar da za ta kai shi aljanna, shi ke. To kage muhimmancin irin waɗannan ayyuka ke. Muhimmancin irin waɗannan ayyukan da za su baka lada mai ɗimbin yawa. Mun gane, saboda haka mu ribanci ladaddaki na wannan lokuta ne. Mu ribance su. E caji. Mu ribance su ladaddaki na wannan goman na ƙarshe, mu linka, mu yi double. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a goman ƙarshe ittazar wa aikaza ahla. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance zai ɗaura ɗamara a goman ƙarshe kuma zai falkar da iyalinsa. Zai gaya musu to yanzu muna cikin goman ƙarshe, a tashi. Ba batun bacci, ba batun huta, a tashi a jajirce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba.